Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ina da marhaban sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri na wasan nan mai kama da fada, wanda ake cewa dambe na gargajiya, wanda ke cewa wasu ke cewa da abu ɗaya ne, babu bambanci tsakanin dambe da fada, amma akwai bambanci. Ina tare da Idris Ɓamɓarewa kamar yadda aka saba, wanda zamu ji jadawalin wasan da muke da shi a wannan sati, sannan kuma in lokaci yayi zai dan mana shari'a akan wasu wasanni da aka taɓa a wannan satin da ya gabata. Kar a manta a yi subscribing a wannan tasha ta Abubakar A, wato AA Funtuwa TV, da kuma AA Funtuwa TV a TikTok da AA Funtuwa TV a Facebook, duka muna nan, da kuma YouTube a kamar da ake gani yanzu. Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da Abubakar.
Ya kwajabniyan satin da ya gabata?
To ya za a yi, ai duk mai tara jama'a sai ya yi haƙuri.
Kowane sati mun samu mu ji me ake tafi da shi. Wannan satin kuma kamar na riga malam masallaci, na riga na fara gawa duniya za a yi ajo ne na Gurmada, wanda kuma an na ji wasu 'yan Gurmada su fara cewa to ni so nake an buge yayin tarasa, nace a wasan nake a buge shi ba. Ina ƙoƙarin ma gawa duniya cewa ne gashin dai a kasuwa duk wanda yake so buga gashi ya zo, zai zo wannan gida. Kamar yadda aka sani, ya wasa yake, akwai wasa tsakanin Buhari na Gurmada. Yau masu kallo Bago Ramadan shi yake nan bari so yake an buge Bago Ramadan kenan, tunda an buge Buhari shagon yalo dan suru a Katsina, zai ce ya karsa wani damban.
Bago Ramadan.
Kun ga nan ma to ko ana son abin da zai ji hankalin jama'a ne. Me ji hankalin maka ma ka sa wannan damban na shagon yalo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ko da yaushe kai abin da yan kallo suke so. A duk da ban gabatar da sunana ba, sunana Idris Umar Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, sannan kuma sarkin barikin Nasarawa State. Amanan Bello Bodejo. To jama'a, wannan sati an yi dambe sati da ya wuce wanda aka yi wasa na ƙungiyar Jamawa. Wasa ta yi kyau kuma alhamdulillah an tashi lafiya, duk da dai akwai ɗan ƙalubale. To amma duk wanda aka ɓata wa rai da kudu da arewa da gurma da Allah ya haƙuri, saboda harka ne na jama'a. Duk wanda ya tara sai ya yi haƙuri, kuma da kuke zuwa ku yi haƙuri. To sannan wannan sati mun shirya muku damben da za a yi. Dambe na farko shine Buhari shagon ɗan yalo, wanda Alhaji ya kashi an kare shi ya kira ne ya ce a sawa yaron nan wannan dambe.
Tun da buge sa Katsina.
Tunda ya buge, ya buge garkon kurma anan.
Eh, ya buge garkon kurma.
Kuma can kuma ya buge shi. To shine Alhaji ya kashi an kare ya ce to a zo da shi nan, tunda Maraba ita ne jami'an mu na gefen dambe na nan gefen. Saboda haka Alhaji ya kashi an kare, shugaban gurma na ƙasa, ya ce in sa damben nan, kuma na ji shawaran shi, na sa damben da Bahagon Ramadan, damben naira ɗaɗɗaya har naira 100,000. Sannan bayan wannan ajo ne na Gurmaɗa na garkuwar Yahaya. Sannan akwai damba kuma tsakanin Gurmaɗa da Jamus, wanda za a yi tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago da shi da garkuwar Cindo, wanda damben nan dama 'yan kallo jiran damben suke, kuma ni ma ina son damben saboda dukansu mutane ne wanda za su yi damben da zai burge mutane. Duk damben da muka sa muna son wanda zai jajirce, kaga wasan za ta yi kyau.
Na tallata yayan Tarasa wa Jamawa da Kudawa da cewa ko akwai mai ɗauka, kasancewa ya ɗauki tsawon lokaci bai faɗi ba.
To Yayan Tarasa da Ilele na haɗa shi.
kana ganin kawo lokacin yawa kake so ka haɗa shi Zai iya?
Shi waye?
Sai Ilele.
A ya shi Ilele ya ci zai. A Ilele yanzu a wannan lokaci da kowa yana dambe. In kaga Ilele bai dambe da kowa ba, to yana wani gari ne. Dama ni in dai za a yi dambe da Ilele ne nake zage shi in ƙara mai ƙarfi, saboda mutum ne wanda shi sai an dake shi kafin ya rama. To amma yanzu fa damben Ilele ya canza, damben shi ya canza. Sannan shi ya Tarasa, kamar yadda aka faɗa, kusan shekara 1 zuwa 2 yanzu.
Shekara 1 da wata kusan 4 ko?
Shekara 1 da wacce shi ne shekara 2 ɗin kenan bai faɗi ba. To shi ma Ilele ya ce shi a haɗa su da Yaya Tarasa.
Zai kare wannan rekod ɗin yake?
Zai karya mai wannan rekod ɗin. Saboda haka 'yan kallo, kar ka bari a baka wannan labarin. Sannan akwai dambe da za a yi da Dogo Mai Takwasara, Ali Kanin Bello. Duk da Ali Kanin Bello yana tsoron damben, amma yanzu ya kira ni ya ce zai zo.
A tsaya.
Abokina ne ai.
Tsaya mana, tsaya. Ni ba za zo haɗa ni ba a ce Ali ya ce sai na ji baki na tukuna, na ji da kunne.
To ka kira shi ka tambaye shi.
Tsaya mana, tsaya mana.
So nawa muka samu su dambe yana kin zuwa, sai yanzu ne ya ce ya shirya.
To ina ga ko ya nemo dogon, ko ya nemo dogon ne.
To wannan ka tambaye shi.
Amma tsaya, ta yaya za a yi ka taɓa Ali ya ce bai taɓa sami dambe ji tsoro ba? Ta yaya za a yi fara jin tsoro kan Mai Takwasara bayan ya buge Mai Takwasara?
To wa ya sani? Saboda haka jama'a, muna da manya-manyan baƙin 'yan dambe kudu, arewa, Gurmaɗa.
Ni fa gaba ɗaya da mana kamar faɗa ba wanda bijan hankali irin na Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, ka san dalili?
A'a.
A kisan da ake wa Dogo Mai Takwasara da kuma Ali ke mashi, bannan dan masarauta da ake magana, kisan da aka mai akan wannan dandamalin na gidan nan jihar Nasarawa da aka mai a Dambolis, shi ne damben da ya fi jan hankali na, ya fi tsaya min da na ga cewa ya raba shi.
Shi ma Dogon ya yi magana, shi yanzu damuwan shi Ya rama wannan kisan, da wannan kisan da kuma kisan Al'asan.
ya raba wannan kisan. Ta.
Ya ce za a rama, saboda haka lokaci ake jira. To amma Ali Kanin Bello, ban san ko kuma ya za a yi ba, saboda an sa musu damban ɓuya yake yi. Sai yanzu ne ina ganin kamar yadda ka faɗa dai akwai abin da ya shirya. To shi ma Dogo Mai da Kwasaran, mu dai Allah ba da sa'a.
Dogo na nan, Dogon Messi na nan, Garkuwar na dogon nasa suna ƙasa, yayin ta suna ina hanyar zuwa dogon nasa suna da Buhari shagon yalo dan su.
Ga wannan yaro da yake tace
Garkuwar Bago Ramadan.
Ga shago dan daban Tula.
Ga dan daban Tula, dan daban Tula shi ma wancan satin ya riga ya faɗi. Yawa, yanzu mun gama sanin wannan damban, na ma ce ma zan ma tambaya. An barewa damban da aka buga dan yalon Tula, a dan daban Tula kai, ba ma magana dan yalo ba tukuna, dan daba na Tula wanda suka buga da wato shaƙin bata jamu ba. Dan daba, na san kana daga cikin yan dan mana kake kurarawa a wannan gida, kake ji da su, dan in kawai aka ga zaka ja shi daga jihar Nasarawa, amma yayi faɗuwa da ni na daɗe ban taɓa ganin dan daba.
To bari in gaya maka abin da ya faru. Makara na yi.
Yawa kallon.
Aminu Dan Auta shi ya turo min shaƙe.
Yawa.
To ban san ya shirya shi ba. Kuma ya yi min wayo, ya gaya wa yaron kar ya shigo Maraba, ya shigo da daddare.
Ka ga fuskar shi.
Kana ga fuskan shi. To ina ga akwai abin da ya zo ya yi ya mana wannan. Amma Aminu Dan Auta, ka sani ba, kana nan zuwa za mu rama. Saboda mu dai akwai wani mai gidana ya ce da wannan kisan gara a ce 100,000 shi ne ya faɗi.
A wannan rana.
A wannan rana.
Kuma a ranar bikin jama'a.
Kuma a ranar bikin Kuma a gaban shugaban jama'a.
a gaban shugaban jama'a.
Saboda wannan kisan ta mana zahi. Amma za a maimaita damban fa wannan satin. Shi ma za mu maimaita shi saboda ai Aminu Dan Auta wayo ya mana. To yanzu duk ɗan damban da Aminu zaka tura bai shiga nan Maraba da daddare, da rana zai shiga.
In ma zo kamar motsa
Da ya zo ya alwala ma a bakin gate.
A tabbata kuma ya shakare.
Komai ya kare ya shigo.
Masu kallon mu, za a wani fafatawa a wannan rana. Gaskiya na ga abubuwa da yawa, na so ki tambaye ka abubuwan da yasa sannan Dogon Messi ya faɗi a wannan rana, ko shaƙin bata jimin nan bayan
Kuma duk shine fa kai Aminu Dan Auta ne fa. Aminu Dan Auta, saya ka ji saya. Ai ni mai waya da shi.
Eh, ce me?
Na ce yaya za a yi ka tura min yaro?
Ya zo.
Mun yi dambe da shi Katsina. Mun ba shi wuta. Kuma yanzu nan wurin ka je abin nan. To kuma shi Aminu Dan Auta da ya tashi sai ya turo Ɗawisu Sarkin Ado. Aminu Mai Anguwa. Ka san Aminu Mai Anguwan nan fa.
Ka tsaya Katsina akai.
Katsina da Katsina akai. Kuma Aminu Mai Anguwan nan daga gani sai a hankali.
To yanzu kuma wani da ke abin mai unguwa ka zo za a baka ilele, in ji gura maɗa, za a baka ilele. Dama kan shi shine ma asalin mutum ne kana gura maɗa cin dama gura maɗa shi Aminu Mai Unguwa. To gare ya fahimta wasu nan za a fafata a wannan gida a ranar Lahadi mai zuwa. Ban so in cika saboda a ɗaya bayan ɗaya ga har ranar zan ta muku sharhi akan wannan wasa kamar yadda kuka saba. Na fara tun daga wancan, tun daga jiya, kuma insha Allah za mu ta kawo muku. Ina nan da ya zo za ku gan shi a nan. Zan kawo muku Dogon Mesin da za a fafata da shi, zan kawo muku shi Bahari. Bahari dama saba cika baki, amma Bahago Ramadan ya buge shi. To Bahago Ramadan ma zai ƙara dawowa, ga yayin tasu zai shigo. Masu kallon mu, kawo a baku labari a wannan fafatawa. Sannan bugu da ƙari za mu kai wata, za mu je kan za mu je dambe kuma dan sada zumunci.
Za mu je Maliya, damben wadda za a yi na national president na Fulani na Fulani na Kautal Hore na kasa gaba ɗaya.
na
Dama mai gidana ne. To za mu je ne mu karrama shi. Za mu je mu karrama shi. Za mu yi dambe daga misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2 na rana. Kafin nan mu dawo nan wurin rana Asabar kenan. Rana Asabar. Kafin nan kuma mu dawo nan mu yi damben yamma. Daga nan kuma washe gari sai mu ci gaba da damben mu.
Abin da ake cewa kamfin za mu je kamfin, za mu je wajen gari ne. Idan za mu fafata daga nan a horar da su.
To, Duk wanda yake so ya ga damben safe ranar Asabar, mu haɗu a Maliya. Mu haɗu a Maliya. Duk ɗan damben da ka sani a gidan nan wanda yake nan gidan.
Da wanda suke hanyar zuwa.
Da wanda suke hanya duka za mu haɗu a Maliya, za mu yi damben safe ranar Asabar. Idan Allah ya kai mu, a gaban mai girma a gwamnan Bauchi, Honorable Bala Kauran Bauchi, da kuma mai girma gwamnan Borno, Baba Zulum.
Zulum. Baba Gana Umara Zulum. Kuma duk suna za su halarci wannan waje. Masu kallon mu, ba su in cika
Mai girma gwamnan Nasarawa ma zai zo wurin.
Eh, to ai wannan gidan shi zai.
Yawwa, a gidan shi za a yi. Kuma akwai mai girma kwamishinan mu na wasanni, Honorable Jafaru Ango, mutumin kirki ne.
Jagora.
Jagora ne, mai gidana ne, ba zan taɓa mantawa da shi ba, kuma muna tare da shi
Abin da jagora saboda ni da duk wanda aka zo na ce yana jagorantar matasa. Aka ce ɓangaren wasanni ne. To ina ganin daga cikin jagorori saboda suke ba da goyon baya ake tafiyar da harkar wasa. Masu kallon mu, mu kasance da ku a waɗannan ranaku, sannan kuma a wannan fafatawa.
Sannan zan tattaro wasu mutane in ji bayanai, shin ya suke ganin cewa waɗannan waɗanda aka sa suna ganin ina suke ganin cewa faɗo take, ina kuma nasara take. A madadin Idris Ɓanɓarewa, suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.